Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falastina da Isra'ilawa a karo na 84. A wannan karan za mu yi tsokaci game da rikici tsakanin Iran da Pakistan a karo na biyu. A jiya mun gabatar muku da shiri na musamman game da fitinar da ta ɓarke tsakanin Iran da Pakistan, duk da yake kamar yadda kuka ji a cikin shirin, fitina ce da take da tsohon tarihi tun a cikin ƙarni na 18, kusan rikici ne akan iyaka wanda yake ta faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ɓangaren iyakar Pakistan shi ake kira da suna Baltistan, wanda a nan ne Iran ta kai farmaki a shekaran jiya, wanda hakan ya sanadiyar halaka yara biyu kamar yadda aka sanar, kuma Pakistan ɗin ta ci alwashin mayar da martani ba tare da wani jinkiri ba. Duka a cikin wato ƙasa da awanni 48, Pakistan ta kai martani mai zafi zuwa ga Iran, inda ta kai farmaki akan lardin wato Sistan, wato yankin Balochistan. Duka sunaye biyun sun yi kama da juna, ɓangaren Pakistan sunansa Baltistan, ɓangaren Iran kuma shi kuma Balochistan. To wannan yanki na Balochistan da ke ƙarƙashin Sistan, nan ne gurin da Pakistan ta harba rokoki, kuma hakan ya bayi ga halaka kimanin mutum tara, wata majiyar ta ce kimanin mutum bakwai. Ma'aikatar tsaron Pakistan ita ce ta sanar da wannan hari. A cewarta sojojin samanta su ne suka kai wannan farmaki domin martani ga Iran bisa harin da ta kai musu a Baltistan. Daga ɓangaren Iran, kafafen yaɗa labaranta sun tabbatar da wannan hari tare da salwantar da adadin da aka ambata na mutane tsakanin mutum bakwai zuwa mutum tara. Wannan yaƙi ya ɗan razana ƙasashen duniya, domin kuwa tuni Amurka, Ingila, Faransa, Rasha, China, Afghanistan duka sun lallashi waɗannan ƙasashe da cewa su zauna lafiya, su kiyaye kutsawa cikin wannan rikici, wanda rikici ne wanda ya kunno kai tsakanin waɗannan ƙasashe, ko mu ce ƙara ƙamari a waɗannan kwanakin da yaƙi ke ci gaba da gudana tsakanin haramtacciyar ƙasar Isra'ila da dakarun Falasɗinawa wato Hamas. Wannan shine halin da Iran take ciki, yayin da ta wata fuskar Iran ke ƙara fuskantar barazana, tana cikin fargaba da zaman ɗarɗar na yiwuwar wato birnin Arbil na Kurdistan da ke Iraki ya kawo farmakin ɗaukar fansa, kamar da shi ma ya ci alwashi, domin duka ɓangarorin guda biyu sun ci alwashin cewa harin da Iran ta kai musu ba za a yi shiru a kai ba, dole ne za a mayar da zazzafan martani. A shirin da ya gabata mun ambaci dalilin da yasa Iran ta kai wancan farmaki a duka ɓangarorin guda biyu, inda muka bayyana cewa Iran ɗin ta ce ta kai farmaki ne akan wato rundunar shari'a waɗanda ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, waɗanda take zargin suna ƙulle-ƙulle na kai mata farmaki. Haka a can Kurdistan ta kai farmaki a birnin Arbil a cibiyar da ta zargi cewa sansani ne na cibiyar leƙen asiri na Mossad ta ƙasar Isra'ila wannan guri, shi yasa ta kai wancan farmaki. Waɗannan su ne dalilan da Iran ta bayyana, inda muka ce akwai wasu dalilan ta ƙarƙashin ƙasa, shine yunƙurin karya lagon zagon ƙasar Isra'ila da ƙasashen Turai waɗanda suke so su ɓullo Iran ta bayan gida ta hanyar amfani da maƙwabtanta domin su karya lagonta wajen tallafin da take ba wa Hamas da ƙungiyar Houthi. To wannan yana ɗaya daga cikin wato dalilai da suka zaburar da Iran take ganin za ta iya ɗaukar mataki domin kare kanta daga barazanar da take iya fuskanta. A jiya ɗin da mun yi bayani akan wato dalilan da suka sa bata kai hari akan Isra'ila ba, ta kai akan waɗannan ɓangarori, tare da cewa nan aka fi zargin za ta kai. Wani ɗan uwa ya comment da cewa dalilin da yasa ba za ta kai hari ga Isra'ila ba saboda tana jin tsoron ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda ke kewaye da ita. Na'am, mun riga mun faɗi a cikin shirye-shiryenmu da dama cewa ƙasashen su kansu ƙasashen Larabawan suna jin tsoron abin da ka iya biyo baya. Na ɗaya, suna jin tsoron harin ƙasashen Turai. Na biyu, suna jin tsoron dukkan wani tawaye, idan wata ƙasa ta ce za ta agaza wa Falasɗinawa, to fa za a yi amfani da munafukan Larabawa wajen a yaƙe su. Duka waɗannan suna cikin dalilan da suka sa yaƙar Isra'ila ke wa ƙasashen Gabas ta Tsakiya wahala, shine rabuwar kansu da haɗin kan Turawa tare da samun goyon bayan wasu ƙasashen Larabawa da suka yi, waɗanda kwaɗayi da tsoro shine yasa suke musu biyayya ba don zuciyarsu tana so ba. Amma game da martanin Pakistan akan Iran, ta ce ta kai farmaki ne akan wancan yanki na Sistan saboda tana zargin akwai 'yan ta'adda, 'yan aware waɗanda suka samu mafaka a wancan yanki. Haka duka ɓangarori biyun suke tuhumar junansu da cewa suna zargin akwai sansanin 'yan ta'adda a gurin, suna ci gaba da yaƙar junansu, wanda wannan duka fitina ce da ƙasashen Turai suka jefa waɗannan ƙasashe a ciki, kuma yana daga cikin rabuwar kan da muka ambata ƙasashen Gabas ta Tsakiya suna cikin. Duba abin da yake faruwa tsakanin Saudiya da Yaman na rashin jituwa, da abin da yake faruwa tsakanin Turkiya da Kurdistan, yanzu kuma ga wannan fitina, ita ma dai tana da dogon tarihi na rashin jituwa tsakanin Iran da Afghanistan, tare da cewa ƙasashen duka suna da alaƙa da juna ta fuskar diplomasiya, amma hakan bai hana su kai har ga juna ba.
Bisa wannan fitina da muka ce tushen ta ƙasashen Turai ne, musamman Ingila da Amurka.
Alhamdulillahi, wannan rana ta yau kamar da al'ummar musulmi suka gani, 13 ga watan Januwari, wata rana ta wadda musulmi a duniya suka keɓe domin nuna alhininmu da damuwa da jimami game da halin da 'yan uwan musulmi na Falastin, masallacin Al'aqsa da dukkanin wannan kewaye na Gaza, wanda yau ya fada cikin wani hali kwanuka 100 kenan, wanda kahircin duniya tare da dukkanin ƙarhi ne. In ce kahircin duniya a yanzu, masu tinƙawo da kahircin duniya, Ingila, Amerika, Isra'ila da sauran ƙasashe waɗanda ya zamanto suna mara haramtacciyar ƙasa baya ta Isra'ila wadda take 'yan share wuri zamna a ƙasar Falasɗin. To yau mun ɗauki kwanuka 100 kullu yaumin muna jin irin adadin mutanen da aka kashe musulmi, ko ba su babu wani laihin komi illa sun ce Ubangijinsu Allah, kuma sun yi kariya ga masallaci mai daraja ta uku. To kuma lokaci guda sai gashi maimakon waɗannan da a tare da su, su Isra'ilayan Yahudawan, daga nesa ana ba su goyon baya na makamai da dukkanin abin da aka yi. To alhamdulahi, sai gashi an samu ƙasar Yaman inda akwai 'yan uwa musulmi su ma waɗanda sun cika umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa musulmi ko bangon duniya yake ana zalunta ta, to kai iya abin da za kai ya zamanto ka nuna damuwarka, in ma da yaƙi na haka kai tun daga bangon duniya na yamma haka kai na gabas domin ka taimake shi. To sai gashi suna ta cutatawa, sai suka ba su ƙa'ida su waɗanda ka jin cewa suna tinƙaho da manyan ƙasaisan kahircin duniya na wannan wuri, ita an mashigarsu da jirage na abubuwa daban-daban. To kuma lokaci guda sai zamanto suna amfani da wannan kafa ɗin da sunan wuce da abinci da wasu kayayyakin masarufi, sai su wuce da makamai, kuma makaman ga za su kai haramtacce ƙasa domin ta ci gaba da kashin musulmi. Suka ba su dama ta cewa to ba sun hana a wuce wurin ba, amma dai ba za a wuce da duk wani abu da zai taimaka. Kaga nasu gwargwaron taimakon da suka ga ya kamata su yi ma al'ummar musulmi na Falasɗin. To bayan sun hana shi na waɗannan haramtaccen ƙasaisai na tinkahun kahircin duniya sai suka yi musu zuma, suka zo da miyagun makamai. Kusan shekaran jiya hari 100 suka kai musu, kuma cikin 100 ɗin ga hari 70 gaba ɗaya ya sauka a raunanan su ma musulmi na Yaman. Ba don komi ba saboda sun tare wannan hanyar, ba su hana a wuce ba, amma dai ba a wuce da makami wurin kai ma waɗancan miyagun mutane ha taimakon da zai zamanto sun jira ma 'yan uwan. To yanzu halatan halin da ake ciki, sun yi kisan kiyashi kuma suna son su mai da mutane wawaye, wai su ba sun yana don wai abin da ka faruwa Palestine ko Isra'ila. Kowa ya san cewa su suka ɗaure musu gindi, kuma su suka yi su wurin, su suka kawo su, kuma suka zaunashe su ɗan share wuri zauna, suna ba su goyon baya ga aika-aikar da suka yi. To yau wata rana ta da musulmin duniya suka keɓe 13 ga watan Januwari domin Allah wadai da tsinuwa. Duk musulmi yau masu kishin musulunci a duniya baki ɗai sun yarda sun kuma zauna a kan hituwa. To don shi na yau mu kanmu yan uwa musulmi a Najeriya, almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah, mu ma muka shiga cikin sahun sauran al'ummar musulmi da suka nuna damuwarsu da kuma goyon bayansu lokaci guda ga raunanan Falastinawa, da kuma tohin alaci ne da tinkahon kahircin duniya wanda ya dunkule wuri guda yana supporting ɗin Isra'ila domin kai ma 'yan uwanmu musulmi na Falasɗin hari. Za ka sha mamakin wada ake kidan adadin gawa. Ko ɗazu da sahin nan na je rediyo ya yi magana na rauna na jarirai ma, sai ka ji jariri a ce maka 2,000, dubu nawa ga asibiti ɗai, kuma lokaci guda da an ɗan bashi treatment za a ta sai don wasu kuma za a sake kawowa. To manzo mai tsira da aminci ya tabbatar so a hadisi, duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, duk inda shike ka ji ya shiga cikin damuwa, baka nuna damuwarka ba, to ma'aiki ya ce baka tare da laisa minna Man la yahtammu bi amril muslimina. Wannan hadisi ruwaya kowa an san da shi. Saboda haka, alhamdulillah, yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na wannan nahiya, kusan in ce yanzu haɗuwar mu ta zan kusa ɓangaren Sokoto, Kebbi, Zamfara, kai har da ma yan uwa musulmi na Nijar waɗanda jahiliya, ko in ce tura mulkin mallaka, suka raba mu da suna wai Najeriya, wanga ɓangare aka ce Nijar. To duk muna muka haɗu nan muna tohin alatsi ne lokaci guda, ko muna nuna goyon bayan mu ga raunanan Falasɗina, ko muna nan tare da su. Duk abin da an ka yi musu, jiki gudana. Hadisi ya ce almu'min lil mu'min ka jasadin wahid, mumini da mumini jiki gudana, in farce na ciyo ido bai kwana. Saboda haka abin da ya shahi musulmin Falasɗin ya shahi mu gaba ɗaya. Kuma wannan ƙasa ita ma muna kira da kakkausan murya, ƙasar Najeriya ta gaugautar da kace hulɗa da Isra'ila, su kori wanda suka kawo matsayin jekada a tare da su, don kusa ana iya cewa bori guda suka watsa yaren Isra'ila na a cikin waga ƙasa. To su ma muna yi musu tohin alaci ne na nuna biyayya su da goyon bayansu da bari ana ɗiba arzikin ƙasanmu ana kai waɗancan ƙasai domin ya zama an raunana musulmi. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.